بسم الله الرحمن الرحيم.
اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. اصبر فإنك يا
Allah ya ce shi ƙaruna yana riya cewa shi ma ya yi imani da Annabi Musa, amma kuma illa ta dukiya tana nan yadda take, sai ya yi musu azarbaɓi ya wuce gona da iri. Dalili, saboda Allah ya bashi wannan takaddun da ɗan adam yake tun ƙago da shi, kuɗi. Domin duk lokacin da ɗan adam ya samu kuɗi, to ba abin da ba zai iya. Ɗabi'a ta ɗan adam, daga lokacin da ɗan adam ya samu dukiya, ba abin da ba zai iya. Shi yasa na faɗa muku na ce abubuwa guda biyu wallahi in ka same su a duniya, wa abin da kake fara rasawa shine mai gaya ma gaskiya. Na sha faɗin wannan kalmar. Da ka samu dukiya ko ka samu mulki, the first casualty shine gaskiya. Wa zai faɗa maka me gaskiya? Duk wanda yake tare da kai, duk abin da kai Allah ji daidai. Ai Allah ji yanda ka faɗa abin ko haka yake. Idan kuma mai mulki ne honorable, ai wallahi shi ɗin wa, ai kawai honorable taka shi kawai. Kai kuma kana ta baƙe-baƙe irin mulkin ma na zamanin nan, mulkin da an baka iyaka, an baka kwanaki guda 4, don kwana 4 ne, 4 years kwana 4 ne. Yanzu ka duba duk wanda yake da mulki yanzu, wallahi ransa hankalinsa ne a tashe yake daga sama har me har ƙasa. Duk wanda ya ce hankalinsa ba a tashe yake ba, wallahi wallahi ƙarya yake. Da wanda mulkin ya ƙare da wanda yake da raguwar me kwanaki, yana kallon za a iya ƙara masa kwanaki 4 nan gaba, don kwana 4 ne. Yana ta yi kafin ya afkankara sai ya tarar lokacin ya me ya ƙare. To lokacin wa'inda za su rungume sai zan mutanen banza. Na ba ku labari a nan guri, ina karanta littafin nan Saidul Khatir. Wani yake gaya Umar ɗan Abdul, yake cewa baya shawara su wane ne ya kamata ya ɗauka ya abin nan ya shugabantar. Sai ce to, ya ce su arbabuddin mutanen kirki ba ruwansu da kai, ba su buƙatar, amma mutanen banza su kuma suna buƙatar ka. Kenan duk yadda ka yi ƙoƙari mutanen kirki ba zo gurin ka wallahi. Haka yake shi mutumin kirki mulki gudunsa yake yi, kuma ƙoƙari yake kaucewa mai mulki. Na ba ku labarin wani mutum malami ne, aka ce sarki zai zo gurinsa, ya ji tsoron kada fitinar sarkin ta afka kansa. Da a sarkin ya kusa zuwa sai ya hau bakin hanya yana cin abinci, a haɗa abinci da baki da hanci akan hanya yana zaune. Da aka zo aka ce sarki ga wannan, ya ce yana misali a ce kana shan rake kana ja kwal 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 kana ce kai waye malamai ka ce wannan, ya ce wannan ba ka ce cika dalla gafara can mu juya mu ce. Yana juya sai ce Allah na ma godiya da karɓa ni da wannan masifa. Saboda illa ta masu mulki. Saboda in ka kalli mulki bai watan a daɗa kashe rayuka ne a kansa ba, shirme ne. Lokacin da ka samu mulki, Allah yake cewa inna kullu manzala yake cewa inna kullu taharisuna al imara, amma wasa takunu me nadamatan yawmal qiyamah. Yace wallahi kuna ta kwaɗayin shugabanci, ran tashin kiyama sai ya zanna dama gari. Sai mutum ya zo yana cewa kai da ya sani da bai wannan mulkin ba. Balle kuma mulkin kwana 4 ne. Yanzu duk an rikici kam, ko ba rikice ba, wallahi an rikice, an rikice, duk ƙasar a rikice ake, an rikice. Kowa ƙoƙari yake yaya za a yi a ƙara masa kwanaki 4 waɗanda su ma za su ne za su ƙare. Kuma ga bai da sana'a, kar ku ɗauka ransa bai da sana'a, da haka tana ƙarewa zai dawo matsiyaci. Tana ƙarewa yau, gobe sai ka tare ya koma yana bara. Sai ka gan shi ofishin wani, sai ka kalle shi ofishin wani, sai ka gan shi ofishin wani, yana so shi ma a tallafa masa ya ɗan samu kwangila. A shirye yake kowane irin lalaci domin abin. Domin lokacin da ke kan mulkin matarsa ta canza masu mata kitso. Yanzu ba a mata kitso a Najeriya sai ta je Amurka ake kitso. Nan ne kitson Amurka ya fi kyau. Gyaran farce kuma a Dubai take yi duk sati. In za ta haihu sai ta je Ingila. Tun farkon ɗaukar cikin haihuwa a Ingila za ta, domin ɗan ya samu takardun zama ɗan Ingila. Saboda ƙasar shi ma da yake mulka bai gamsu da ita.
Da haka baya so a ce 'ya'yansa sun taso a ce su ma 'yan ƙasan, bai yadda ba. Da haka 'ya'yansa nan Ingila za a haife su, aka haife su ko Amurka, sai a ba su ne takardu na indigenship. Sai ka zo ka tara gashi kana kallon shi yana mulkarka, amma 'ya'yansa kaf passport ɗinsu ba na Najeriya ba ne. Kaf ba passport ɗin Najeriya ba ne. To lokacin da mulkin ya kubce mar, to ba ya iya riƙe wayannan abubuwa, sai ya koma bara. Shi yasa lokacin da kake ta kallon shi, wani an bashi minista, wani an bashi kaza, ba kana kallon shi bai da sana'a. To wanda bai da sana'a kuma kai dan kasuwa ma, wannan abin da aka damu da shi ne, bai da aikin yi. Balle ya zo ya ziga kai ya ce da kai kai kaza. Wannan kumburin da yayi basir.
اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد.